Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Silimzi. Farin ciki ne lulluɓe Abba, take ya manta da dukkan wata damuwa da yake ciki ganin takardar transfer da aka bashi zuwa babbar ma'aikatar kamfanin su da ke Najeriya. Wannan takardar kaɗai ta wanke shi wajen Umma. Take ransa ya yi masa wani irin fari, ba zai ƙara cikakken awa 24 ba face yana tare da ummansa da iyalansa, domin ma ya sanar mata da wannan labari, sannan ya shaida mata ba shi ya nema ba, ba shi kawai aka yi. Umma kuwa fitowa suka yi tsab da shirin zuwa gidan malamin wanda aminiyarta ce dama take kaita. Kasantuwar ba ta ƙasar, hakan yasa ta ɗauki wannan lokacin bata san matsalar da ke faruwa ba. Tana ji a jikinta komi ya zo ƙarshe, don ta tabbatar tana zuwa wurin malam zai feɗe mata biri har wutsiya. Fadila ta ce, "Umma, ana kiranki kuma kamar yaya Abba ne." Umma ta ce, "Barta, dan bana so ya san inda zani. Idan na dawo kya kirawo shi, yi min magana da Amina in ba ta ajiyar gidana, dan dama da ita zani, to ta zauna kawai ta yi gadi kafin mu dawo." Farida ta kwala wa Amina kira tana faɗin, "Fito a bar miki ajiyar gida, mu za mu fita mu dawo. ‘Yan nema dama kadangarin nan su ya galgala ki kafin mu dawo." Amina tana jin ta a ranta ta ce, "Nema kafin ku dawo na saita hanya." Tana fitowa Umma ta bata sallahun gida suka fice. Abba kuwa take cikin minti 15 ya haɗa kayansa, ya karɓi dukkan takardun da zai karɓa na aikinsa na Najeriya. Ya yi airport don ba zata yake so ya yi wasu Umma. Amina na tsaye ta hangi tashin motar su Umma, ta sauke wata ajiyar zuciya tana tunanin yadda za ta gudu, musamman yadda ta san inda su Umma za su je. Tabbas za a faɗa musu ko ita ɗin wace ce kafin su dawo gidan su kashe ta. Gara kawai ta tattara ina ta ina ta ta bar musu gidan. Gashi haka kawai ba ta son zaman gidan, musamman jiya da take jin wannan azzalumin abban zai dawo. Idanuwanta suka canja launi, zama ta yi a gefen katifarta tana sake-sake, tunowa da ta yanda innarta ta yi mata ya sa hawaye suka shiga zuriya idanuwanta. Ita ɗin ba ta da kowa sai Allah da ya halicce ta. Gashi innarta mai santa ta koro ta cikin waɗannan mutanen da ba san darajar ɗan adam ba. Share hawayenta ta yi ta kalli tsibin kayanta da ke gefe. Shin har da waɗanda su Fadila suka bata za ta tafi ko ko ta ɗauki nata kawai? Tambayar kanta ta yi, take ta girgiza kai ta ce ba za ta ɗebi wanda suka bata ba. Share hawayenta ta yi ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta kalli ɗakin na ƙarshe ta sako wajen kayanta. Tunda Umma ta gama zuba wa malam bayani ya miƙa mata carbi ya ce ta ɗauka, aiko ta ɗauka, nan ya shiga addu'o'i suka yi zuru-zuru suna kallonsa. Sanye da farar shadda yake da farar rawani, jikin bango ya kalla ya ga dan ƙarerriyar ƙadangarwa ce ta kafa masa ido, wanda tuni ya ji hantar jikinsa ta kaɗa. Dukkaninsu sai suka tsorata ganin malam na kallon waje ɗaya. Umma baki na rawa ta ce, "Malam, ya dai lafiya?" Girgiza mata kai yayi bai ce komai ba. Sauya kala ƙadangarwar ta yi zuwa mutum, amma bai ga fuskar ta ba. Take ta ɓace, ya sa hannu ya goge gumin fuskarsa, ya dubi Umma wanda a kaɗe take da ganin yana gumi yana kallon gefe ɗaya kafin ya yi magana ta riga shi. "Malam, wannan gumin da nake gani a fuskar ka kaɗai ya tabbatar min da babu lafiya. Hakan ya sa na ji a jikina ina cikin matsala. Tabbas jifa na aka yi, malam." Girgiza mata kai yayi ce, "Ko kaɗan babu wanda ya jefe ki. Hasali ma ke kika ɗauko ƙadangarwar da hannunki kika kawo ta cikin gidanki." Dukkaninsu gwalalo ido suka yi waje. Fadila ta yi matuƙar tsorata, ji take yi tamkar ta shige jikin Umma, dan gani take yi kamar tare suke da kadangarwar. Umma ta haɗi wani yawo mai kauri cikin tashin hankali ta ce, "Malam, da hannuna fa kace, shin da hankali na zan ɗauki kadangarwa in kai ta gidana bayan cutar da mu da yara take yi? Sanadiyar haka ne fa muka samu saɓani da mahaifiyar Samiha har ta tafi gida na kwana 2." Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ita ɗin ba mai cutarwa ba ce, ku ne kuke cutar da ita, hakan yasa take cutar da ku, kuma bincike na mutum ce, sai dai ban ga kowace ce ba, abu ɗaya ne kawai na gani, yanzu haka ta bar gidanki baki ɗaya." Ajiyar zuciya Umma ta sauke, ta ɗaga hannu ta yi hamdala ta ce, "Yanzu malam ya za a yi kar ta dawo mana gida kenan, ni shi ne damuwata." Cike da damuwa da tsoro Umma ta yi maganar. Fadila da Farida a tsorace suke, kowace kirs ya rage ta fashe da kuka. Malam ya yi ɗan jim kaɗan ya ce, "Ba za ta dawo ba, ki kwantar da hankalinki, sannan idan kika tsorata to tabbas koda ta bar gidan za ta hana ku zaman gidan ne, saboda tsoro kuma dole ku bar gidan." Umma ta dube shi ta ce, "Malam, ka dai ki faɗa min jifan mu aka yi, amma wannan furucin ya tabbatar min da jifa ne, tunda ka ce za a hana mu zaman gidan, ya tabbata kenan Hajiya yar guda ce. Dan ita ce take bakin ciki da dukiyar da mijina, ƙanin mijinta ya rasu ya bar mana."
Tana bakin ciki da yanda gidana ya fi nata, da yanda na fita komai. Shi dai shiru malam yayi, dan tabbas ya san halin wannan aljanar. Matukar ya fayyace komai, shi kansa yau ba zai kwana lafiya ba. Dan haka ya kama bakinsa ya shiru. Umma kuwa tuni ta kule da takaici, tuni ta ƙara jin tsanar Hajiya yar kuɗe. A ɓangaren Amadi kuwa, kasa cin abincin da mahaifiyarsa ta bashi yayi. Ganin yadda ta kafe akan ba zai koma birni ba bayan ruhinsa da zuciyarsa suna can. Yana yi wa Amina son da shi kansa bai san kalarsa ba. Abin da ya sani shine duk sanda ya rasa ta, to shi ma rasa rayuwarsa zai yi. Zungurarsa innarsa ta ce, "Kayi nisa cikin tunanin aljanar ne?" Ya dago idanuwansa, ga mamakin ta hawaye ne ta ga yana gangaro masa. Ta shiga tafa hannuwa tana salati. Ta ce, "Eh lallai yaron nan kayi nisa baka jin kira, amma komai ya zo ƙarshe, don sai na raba ka da wannan aljanar, ba za ta haukatar min da kai ba wallahi." Cikin wani irin yanayi ya riko hannun innarsa ya ce, "Ki tausaya min inna, don Allah ki bar ni in koma, sannan ku yarje min aurenta. Wallahi ita ɗin mutum ce ba aljana ba." Malam Ira ne mahaifinsa ya shigo ya tarar da shi cikin wannan yanayin. Shiru yayi yana kallon sa haɗi da karantarsa. Shi ma kallon mahaifin nasa yake yi cike da damuwa. Malam Ire yake, sai dai ya ki bari su fahimci hakan, don ya san matarsa ƙara firgicewa za ta yi. Ya ce, "Ka ci abinci sai ka shirya ka koma, amma ka sani babu maganar auren aljana, ba za ka aure ta ba, don ni na san da hankalinka, kai ba mahaukaci ba ne." Ya ce, "Baba." Ɗaga masa hannu Malam Iro ya yi kawai ya nufi ɗakinsa. Innarsa ta rufa masa baya tana ƙorafin ya za a yi a bar shi ya koma bayan ya san cewar ba shi da lafiya. Haka ya cuccusa abincin ba don yana jin daɗin abincin ba, sai don ƙosawa da ya fice, saboda gabaki ɗaya hankalinsa ya koma wajen Amina. Yana so ya ganta, yi magana da ita yanda za a bullo wa al'amarin, yanda zai aure ta cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba, sai dai kawai gabansa ne ke tsananta faɗuwa. Dirin motarsu ta ji wanda ba ƙaramin razana ta yi ba. Ta fito da jakarta, fuskarta ta kumbura, ta sha kuka sosai. Kafin ta yi wani yunƙuri an wangale babban gate ɗin gidan. Tana hango su ta ɓoye cikin flowers. Tun daga harabar gidan Umma ke kwala mata kira. Shikenan sun jiyo sirrinta, asirinta ya tono, sun gano ita ce kadangarwar gidan. "Amina, wai kina ina ne? Ina kiran ki kina jina?" Haka ta dare kayan ta juya jiki babu kwari ta shiga ta ɗaya ƙofar. Ta sha mamakin ganin yadda jikinsu duk yayi sanyi, musamman Farida da ta ga alamar firgici a tare da ita. Ta ce, "Kin yi abinci ne?" Shine abin da Umma ta tambaye ta. Sam ta manta da maganar wani abinci, ita haramar guduwa kawai take yi, hakan yasa bata yi komai ba. Shiru ta yi bata ce komai ba. Umma ta fusata ta ce, "Ba da ke nake magana ba sai na tsinka miki mari?" Bakinta na rawa ta kalli Umma ta kwalalo ido, dukkaninsu ita suke kallo. Ta ce, "Ban yi ba, ba ni da lafiya ne, kaina ke dan ciwo." Ta ce, "Ina ruwana da rashin lafiyar ki? Kin san zaki rashin lafiya kika zo aiki neman kuɗi? Daga yau ko baki da lafiya ke ko su ma kike yi sai kin yi min aiki na, don haka ki bace min da gani." Jikin Amina ne yayi sanyi, ba haka ta so ba, da sun dawo ba su tarar da ita ba, da sun nemi wanda za su yi wa wannan wulakancin da cin zarafin. Ta juya sumi sumi ta wuce kicin. Umma ta janyo wayarta tana faɗin, "Bari in yi magana da Abba muji, dama na bari na dawo daga wajen malam ne sannan na kira shi." Dan ta kira shi bai ɗauka ba, sai Annabi ya ɗauka ya ce, "Umma, ina ta kiran ki tun safe lokacin da zan taso amma baki ɗaga ba, already gani ma na sauka a Najeriya." Ta ce, "What? Ka sauka a Najeriya Abba? Me yasa zaka dawo ƙasar nan? Me yasa ka yanke wa kanka wannan hukuncin ba tare da kayi shawara da ni ba bayan ni din mahaifiyarka ce?" Daga Fadila har Farida kallon Umma suke yi cike da mamaki. Daga can ɓangaren ya numfasa ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, bayan kaina ba ne, ki bari na ƙaraso gidan mu yi magana." Nan ya datse wayar ya jagoran numfashi, ya san haka za ta faru, sai ya kwantar da kansa a jikin sit ɗin mota ya limshe idanuwansa. Take fara tunanin Samiha. Suna zaune a falo, Umma cike take da takaicin Abba, sai ta nuna masa ɓacin ranta, sai kuma ta tabbatar ya koma ƙasar waje, don ba za ta bari a yi mata dariya ba, don ta san akwai masu jiran hakan. A tire Amina ta jero cups da jug na juice ta fito daga kicin ta shigo falon. Yana turo akwatinsa ya shigo, tana ganin sa ta saki tire ɗin hannunta suka faɗi ƙasa, ji kake tas a tiles. Umma ta miƙe ta ƙarasa ta zabga mata mari, ta dafe kuncinta ɗaya, ta ƙara zabga mata mari tana watsa mata harara. Faɗi take, "Ke mahaukaciyar ina ce? Ki kalli barnar da kika yi min, to wallahi sai kin biya ni, kin ji na rantse da kuɗin aikin ki zan cire." Sam zafin marin bai ɗaga mata hankali ba, kamar ganin Abba da ta yi. Ji ta yi tamkar an aiko mata da mutuwa, fuskarsa ta yi mata baƙiƙirin, ta tsane shi, ba ta son ganin sa tunda ya san wace ce ita, ta ji ba ta son zama da su, dole ne ta bar gidan nan, zaman ta ya ƙare. Fadila ta miƙe ta karɓi jakar da ke hannun Farida. Ta ja akwatinsa suka yi ɓangarensa, sam Umma ta ƙi ko kallonsa, ya san za a yi haka.
Da ƙyar ya ɗauke idonsa daga Amina, wadda ya fahimci halin da ta shiga dalilin ganinsa. Ahmad ne sai a harabar gidan ya hango ta ta fito ta ƙofar baya, bata san ya zo ba, don babu yanda za a yi ya aika kiranta. Nan ya saurin takawa ya je inda take, suna haɗa ido ya ga hawaye shaɓe-shaɓe a idanuwanta. Hankalinsa ne ya tashi, cikin damuwa jikinsa na rawa ya ce, "Lafiya Amina, wane ne ya sa min ke kuka?" Ta ɗago fuskar ta shafkar da hawaye ta ce, "Ka ɗauke ni bar gidan nan, idan baka ɗauke ni mun bar gidan nan ba, to tabbas yau ka yi min gani na ƙarshe, ba za ka sake gani na ba daga yau." Ta yi juyi ta girgiza ta koma ƙadangarwa. Ta bi ta bayansa ta haye jikin bango. Juyowar da zai yi suka yi ido huɗu da Abba, wanda ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana nuna masa hanya. "Zo ka wuce, kuma ka sani da zaran na nemi Amina na rasa to kai ne, dan za ɗauki mataki mai ƙarfi a kanka saboda mutanen da za ta je tana cutarwa." Ya bar shi a nan tsaye cike da mamakin ƙarfin hali irin na Abba. Ya ce, "Idan ko haka ne to tabbas sai na raba ta da gidan nan in ga abin da za ka yi." Jijiyoyin kan Ahmad ne suka firfito sosai. Amina kuwa babu inda ta zame sai ɗakin Umma, ta shiga cikin ƙarƙashin filo ɗinta ta yi kwanciyar ta a ƙadangarwa. Shiru Abba yayi a cikin mota yana tunanin tafiya wajen Samiha, zuciyarsa na kiyasta masa komai zai iya faruwa akan irin mamun da Umma ta yi wa Amina. Amina za ta iya ɗaukar fansa akan ummansa. Ransa ya ɗan ɓaci, idan ko ta ce za ta ɗauki fansa akan Umma, za ta taro match ɗin da ba za ta iya bugawa ba. Don haka hankalinsa ya ki kwanciya da tafiya, sai kawai ya buɗe motar ya fito, ya leƙa inda ya bar Ahmad bai gan shi ba. Ɗan tsaki ya ce, me yasa zai kore shi, me yayi masa? Ya dafe kansa ya cikin gida, a falo ya tar da Farida. Har ya wuce ya dawo ya dube ta, fuskar sa ɗan ɗaure ya ce, "Ina Umma?" Ya ce, "Ta shiga ɗaki yanzu nan babu daɗewa don ta watsa ruwa." Cikin sauri ya nufi ɗakin Umma ya tura a hankali amma babu kowa. Ya nemi waje ya zauna, ya tankwashe kafa akan kafet ɗin ɗakin mai laushi. Umma na fitowa ta gan shi, ta tamke fuskarta, fushi take yi da shi ya sani. Ya girgiza kai, ta taho ta zauna, tana duba-duban wayarta, tana ɗaga filo, ƙadangarwa ta daka tsalle ta makale a ƙirjin Umma, nan ta saki gigitacciyar ƙara. Ya zabura ya dubi Umma da ke ƙoƙarin kwance tawul ɗin jikinta, cikin azama ya sa hannu ya damƙi kan ƙadangarwan nan baƙiƙirin, cikin rashin sa'a ya zille ya yi ƙasa. Ya biyo jikin ƙafar Umma ya yi sama a guje. Su Fadila kuwa rigirgen shiga ɗakin Umma suke yi, abin da suka gani ne yayi matuƙar razana su. Yayi kukan kura ya kai hannu zai cafka. Fadila ta riko shi tana faɗin, "Yaya Abba, kada ka taɓa, kar ka taɓa." Jikinsa sai rawa yake yi yana ƙoƙarin riƙewa. Ta yi sama ta bi ta jikin windo ɗin Umma ta fice. Jikin Abba sai rawa yake yi, ya riko mahaifiyarsa da numfashinta ke ƙoƙarin ƙwace mata saboda tsoro. Ya daka wa Farida tsawa, "Ke, je ki ɗebo min ruwa, mara hankali kawai." A fusace ya yi maganar har suna karo da juna wajen fita ɗebo ruwa a kicin. Ya riko Umma sosai, ta dafe ƙirjinta, idanuwanta suna canja kala. Cikin wahala ta ce, "Yau raina aka zo nema, ni aka turowa. Na faɗa wa malam cewa ba mutum bace wannan ƙadangarwar, amma ya ƙi faɗa min gaskiya. Na san ya ƙi ya faɗa min gaskiya ne saboda ya san me yin ta gida ce. San maganganun Umma ba su ba ne a ransa. Amina ce, yau mahaifiyarsa za ta kawo wa hari yana cikin gidan kuma za ko ta ɗanɗana kuɗarta ne. Baya haɗa komai da mahaifiyarsa, san baya son abin da zai taɓa ta. Hakikanin gaskiya da ya fara tausayinta, amma tsanar da yi mata a baya wanda yake ji a yanzu ta ninka ta baya. Farida ce ta shigo da ruwa a kwaf ta miƙa masa, ya sa hannu ya karɓa, fuskarsa ta yi jajir, ya miƙa wa Umma, ta sa hannu a sanyaye ta karɓa, kurɓa biyu ta yi ta miƙa masa, ya karɓa. Zai yi magana kenan ta riga shi ta ce, "San ban yi farin ciki da dawowar ka ba Aliyu, duk da ka san yadda muke da maƙiya a cikin family ɗinmu, ka sani cewar ba kowa yake son aikin ka a ƙasar waje ba, amma haka ka tattaro ka dawo saboda a kalle mu a yi mana dariya ko?" Girgiza kai ya ce, "Ba haka ba ne Umma, dawowa ta wani sabon ci gaba ne, domin ba ni ne na nemi transfer ba, su ne suka yi min zuwa sabon kamfani ɗinsu da suka kera a ƙasar nan, kuma a cikin garin nan, wanda suka damƙa min ragamar komai a hannuna, hatta da ɗaukar ma'aikata. Amma idan baki yarda ba, akwai takardar shaidar da suka bani kafin su bani lambar girma ta karramawa. Kin ga na dawo gida kuma zan yi aure in zauna tare da ku, in kula da ke da ƙannena da matata." Umma ta yi shiru, jikinta a sanyaye, duk da bata so hakan ba, sai dai ba ta so ta yi waɗannan ta musu saboda tsabar san da take yi masa. Ta jinjina kai ta ce, "Allah ya yi albarka, a shirya a tafi a gano Samiha a dawo da ita ko?"
Ya gyaɗa kai ya ce, "Har na fita mota na dawo sakamakon kina fushi da ni, ba zan iya fita daga gidan nan ba tare da na shirya da umma na ba." Ta yi murmushi ta kalli kirjinta da ya jajir saboda kumbuna, ya miƙe, zuciyarsa ta farfasa take, ya fito ya baro su sun yi cirko-cirko a cikin ɗakin. Kai tsaye inda ya san zai same ta ya nufa, tun daga nesa yake hangenta. Ta tsaya riƙe da kwankwaso tana kallon waje ɗaya. Takun tahowarsa ta ji da kuma kamshin turarensa, tana juyowa ta zuba masa idanuwanta masu kalar kore, sai da ya girgiza, amma da yake namiji ne ya sa hannu ya damƙo ta, jikinsa na ɓari, ya ce, "Wato iskancin naki ya kai ki je ga mahaifiyata don ki firgita ta ko? Me kike nufi da hakan? Tozarci ko wulakanci ko mugunta?" Ta tsare shi da ido duk da ta ji zafin shakar da ya yi mata, ta harare shi amma bata ce komai ba. Ya girgiza ta, ta sa hannu za ta ƙwace daga rikon da ya yi mata, yana nuna ta da yatsa cike da tsananin fushi da tsantsar tsana ya ce, "Na tsane ki, na ƙara tsanarki sakamakon abin da kika yi wa uwar da ta tsugunna ta haife ni saboda mugunta irin taki. Kika je don ki ɗau fansa a kanta ko? To kin auna arziki yau, da na tona miki asiri wallahi." Ya hankaɗa ta ta faɗa a ƙasa sakamakon kafafuwanta yanda suke, ta tsira masa ido, ita ma cike take fam da tsanarsa. Ta ce, "Bana buƙatar ka rufa min asiri, hasali ma tonan asiri nake so don na bar gidan nan, na gaji da zama da mutanen da ba su gaji mutunci da sanin darajar ɗan adam ba." Bata rufe baki ba ya sharara mata mari, idan ta saka ƙara firfitowa ya ce, "Ke har kin kai matsayin da zaki kalle ni ki faɗa min magana a kaina da mahaifiyata? To baki kai ba, sannan ina so yau kada in kwana da raina idan har kin isa." Yana gama faɗin haka ya juya, ko ganin gabansa baya yi. Rike take da kumatunta inda ya mare ta, ta miƙe ta ƙara shafa wajen cikin takaici ta ce, "Sai ka san ka mare ni, sai ka san ka shiga gona ta. Da ina jin zan bar gidan nan ko don wulakanci da tsanar da na yi maka, amma kafin na bar gidan nan sai na bar maka taban da ba za ka mance ba, sai ka neme ni kamar kuɗi kuma ba za ka same ni ba, sai ka yi kuka da hawayenka. Tana gama faɗin haka tsananin takaici yasa ta fashe da kuka, ta kifa kanta akan gwiwarta. Wata iska ce ta shiga yawo a inda take. Guguwa mai ƙarfi ce ta taso, ta ɗago kai suka yi ido huɗu da ita, ta zo mata tana kallonta, ita ma ɗin ita take kallo, wata shimfiɗaɗɗiyar ƙadangaruwa ce wacce baka ganin ƙarshen tsawonta, tana yawo a iska tana kaɗa bindi. Ji ta yi ta ce, "Wace irin fansa kike so ki ɗauka a kan Aliyu?" Ita ce abin da iskar ta tambayi Amina, wadda fuskar ta shaɓe-shaɓe yake da hawaye, ta maimaita Aliyu, dama sunansa kenan, cikin wata irin murya mai amsa amo ta ce, "Duk fansar da zaki ɗauka a kansa daidai nake da in taimake ki." Amina ta rintse ido ta ji wani sabon hawaye na fito mata, ta girgiza mata kai ta ce, "Ba na buƙatar taimakon ki, ni ce da ƙarfi na zan ɗauki fansa a kansa." Ta jinjina mata kai ta yi sama, ta yi girgiza, wata guguwa baƙaƙiran ta tashi ta yau jikinta. Kusan minti 10 Amina na jijjiga kafin ta girgiza ta koma ƙadangaruwa wata irin kala mai ban tsoro, saɓanin kalolin da take komawa, wata irin kala ce mai kamar Kamfala, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa ta ƙara samun ƙarfi. A ɓangaren Samiha kuwa cikin nishaɗi suke hira da friends ɗinta biyu, waɗanda ta kira ta shaida musu dawowar ta gida za ta yi kwanaki 2. Ɗaya daga cikin ta ce, "Samiha, zaman ki a gida ya fi fa'ida, me yasa sai kin koma can gidan bayan kin san babu yanda za a yi mu ziyarce ki saboda sarkarki da ƙannen mijinki da ba san ke ɗin wace ce ba?" Samiha ta yi murmushin keta ta ce, "Ni macijin ƙaiƙayi ce, har yau ba su tantance ni ba, da zarar na auri Aliyu na wawashi dukiya za su tantance ni, ina son Aliyu sosai, sai dai rabin soyayyar don kuɗinsa nake yi masa. Kuma aurensa ba shine zai sa in daina harka ba." Suka sheƙe da dariya, ɗayar ta ɗauki kofin kunun aya da umman Samiha ta yi ta sha. Ta ce, "Yanzu wai yaushe ne auren? Gashi lokaci na tafiya." Ta ce, "Na gama da wannan fannin domin yanzu haka yana tsananin buƙata ta a kusa da shi. Hakan yasa yake ƙoƙarin dawowa don mu yi aure. Da zarar mun yi aure na kashe bos ɗin." Suka sheƙe da dariya dukkaninsu a tare, ta numfasa ta ce, "Akwai katafaren gidan da za mu zauna wanda tuni an daɗe da ƙera shi, aljannar duniya ne. Nan zan baza duniya ta in shimfiɗa sarauta ta, sannan akwai mai aiki da komai za ta yi min har da girki wanda na san ita ɗin wace ce." Ɗaya daga cikin sanin fasa ta ce, "Wace ce za ki ɗauka aikin? Ki ɗauke ni mana, ko kuma ƙanwarsa ce?" Mai aikin gidansu ce, sunanta Amina, na yi matuƙar tsanarta, zan ɗauke ta ne don in shayar da ita ruwan azaba saboda ƙoƙarin da take yi na shiga gona ta. A tare suka yi dariya, kiran wayar ta yayi ta yi saurin dubawa, ta ce, "Kun ga ɗan halak." Suka gimtse dariyar da suke sanyi, ta ɗauki wayar cikin sanyin murya da shagaba ta ce, "Hello farin ciki na, my husband to be." Numfashi ya ja ya sauke ya ce, "Gani na zo, ki fito in yi tozali da kyakkyawar fuskar nan." Zumburo baki ta ce, "Ba na son wasa ya abba. Cewa fa kai kana ƙofar gida in Fito ka kalli kyakkyawar fuskata. Bayan fuskata cike take da taban ƙadangaro. Murmushi ya ce, ba na miki wasa, ke dai ki fito na ce. Ta ce tam. Kashe wayar ta yi ta dube su da suka zira mata ido ta ce, kun ji wai ya zo. Suka haɗa baki da cewar ya zo kuma. Ta jinjina musu kai haɗi da cewa bari in je, duk da bani da tabbacin shi ɗin ne. Ta ɗauki gyalan a baya ta yane kanta, tana sanye da skar da rigar atamfa wanda suka yi matuƙar karɓar jikinta. Kasantuwar doguwa ce siririya mai faffaɗan ƙugu. Tana fitowa ummanta ta gani ta ce, a'a sai ina, kun gama dariyar taku ne? Murmushi ta ce, yaya Abba ne ya zo wai in fito. Ita ma umma mamakin hakan ta ji, sai dai kawai ta jinjina kai ta ce a dawo lafiya. Samiha ta fice, tana fita ta hange shi akan mota yana da nadanne. Cak ta tsaya cike da mamaki, tabbas shi ne ya zo. Farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta sa hannu ta riƙe baki kamar an ce ya ɗago. Suka haɗa ido huɗu, ya sakar mata tsadaddan murmushinsa wanda ba koyaushe yake yi ba, duk da kasancewar zuciyarsa dan ƙare yake da tsananin takaicin Amina, wanda da ya koma gida zai koya mata hankali. Cike da yanga ta ƙaraso, idanuwanta farare tas a kansa, yana kallonta ya hango zanen kumbar Amina a fuskarta da gefen wuyarta. Ya duro daga kan motar ya kafe ta da ido, ya ce lallai Amina azzaluma ce. Ya sa hannu ya ɗago fuskarta ya ce, waye ya ɓata min kyakkyawar fuskar matata? Ta yi narai narai da ido za ta yi kuka ta ce, ƙadangaren gidanku ne ya Abba, ni ba zan sake komawa ba. Ya girgiza kai ya ce, a'a za ki koma, yanzu nan ma tare za mu tafi, ba zan iya zama bana ganin fuskar matata ba. Duk da cewa nan da wata ɗaya za ki zama mallaki na. Ta dago fuskar ta zaro ido cike da mamaki ta dafe ƙirji tana sauke numfashi. Ya daga mata gira ɗaya ya ce yes. Ta sunkuyar da kai ƙasa cike da kunyar ƙarya. Can ƙasan zuciyarta kuwa cike take da tsananin farin ciki. Ya buɗe mata gaban mota ya ce mu shiga ciki mu tattauna sannan in gaida umma. Ki ɗauko jakarki mu tafi kin ji. Ɗan turo baki ya sa hannu ya ja leɓen. Ta yi ‘yar ƙara, ya yi mata dariya wacce ta kasance yaƙi. Haka suka zauna ta dube shi tana hango damuwa da ɓacin rai a fuskarsa. Ta fahimci hakan, amma ba huruminta ba ne, babu ruwanta da ɓacin ransa. Haka dai ta ci gaba da zuba masa shagwaba suna hirarsu. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.